Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Namijin Zuma. Inda muka tsaya a littafi na 22 idan ban manta ba, inda za mu tashi a littafi na 23. Kar a manta a danna mana subscribe kuma danna mana like, ci gaban labari. Bayan kwana 2, a yau mahaifiyar Nabila ta zo asibitin. Sam Nabila bata sani ba, sai dai ta ganta kwatsam. Fly ta bi ta zo. Anta Hafsa ta yi komi na zuwan nata, sam bata gaya wa Nabila ba. Dama Ummi na so ta zo, ciwon ƙafa ya tsananta ya sa ta a gaba, amma tun faruwar abu Anta Hafsa ta sanar da ita. Har ma ta yi ma Aizat ɗin ya jiki ta wayar Anta Hafsa tun suna Kano. Farin ciki da ke tattare da Anti Nabila ba zai misaltu ba. Sai murna take yi ta ga mahaifiyarta, duk inda mahaifiyarta ta sa ƙafa ita ma tana nan. Saboda zuwan uwarta ne ya sa ta kullum take zama ɗakin jinyar Aizat. Farin ciki gun Aizat ba zai misaltu ba saboda yana ganin ta kusa da shi. Sai dai ba halin ya taɓa ta saboda ido ya yi yawa. Amma duk da haka sai ya mamaye mutane ya taɓa ta. Gabaki ɗaya ya kuma sukurkucewa a kanta. Tunda ya kawo da ita ya ji soyayyarta a ransa ta zama ninkin ba ninkin. Aizat ya ƙara respecting mahaifiyar Nabila, in zai gaida ta sai ya tsuguna har ƙasa. Mamakin irin girman da yake bata ya lulluɓe Anti Hafsa. Sha'anin dai ya wuce tunanin duk wani wanda ke tunani. 4 days mahaifiyar Nabila ta yi ta koma ƙasar Naija. Aizat da kansa ya sayi mata tiket na jirgin zuwa Naija bayan ya mata 19 ta arziki. Sosai Nabila ta so bin mahaifiyarta, amma mahaifiyar ta ce ba zai yiwu ta bi ta ba. Ita da ke jinyar mara lafiya, dole Nabila ta haƙura. Ita da Anti Hafsa da Zax da shi kansa Aizat ɗin suka rako ta airport ta bi jirgi zuwa Naija country. Nabila har kuka ta yi da ta bi Aizat ya dinga ba ta haƙuri. Tana tsananin ƙaunar mahaifiyarta, haka ita ma mahaifiyarta tana ƙaunarta. Ita kaɗai ce da ita duniyar nan. Babban burinta akan Nabila shine ta ga ta yi aure. Ko wannan zuwan da ta yi sai da ta mata maganar aure. Nabila ta yi jim ta ce za ta yi lokaci ne insha Allah. Mahaifiyarta ta bi ta da addu'a Allah ya zaɓa mata miji na gari. Nabila ta amsa da amin. Ita kaɗai ta san me ke ranta. Akwai Aizat, kawai Aizat ne ya faɗo mata rai. Tuni ta yarda da auren Aizat ɗin na kanta. Ba ta ƙara gaskatawa ba sai da aka kawo mata wayar ta Baban Nur ta buɗe ta ga message daga account ɗinta. Tana dubawa ta ga 200,000, sannan ta ga sunan account ɗin da ba ta san ko na waye ba. Kasancewar wayar ta fara cin sikirin ya sa Nabila ta tsaya ta duba sosai. Da fari ba ta gane ba, sai kuma ta ga ansa sadakin ki ne daga Aizat mijinki. A nan ta ƙara tabbatar da dole fa ita matar Aizat. Nan ta ɗaura ɗamarar dole sai ya sake ta, domin ita ba ta shirya zama da shi a matsayin miji ba. Da fari kamar wasa kamar mafarki take ɗaukar lamarin, amma da ta ga kuɗin sadakin account ɗinta sai hankalinta ya tashi. Tun kafin mahaifiyarta ta zo ƙasa ta gani. Tana gani ta mayarwa da Aizat kuɗin sa. Sam Aizat bai bi ta kanta ba, shi dai ko ba sadaki wallahi sai ya zauna da ita. Ya ɗauki dawo masa da kuɗin da ta yi a matsayin ya ajiye mata. Fitina take nema da shi don ya kula. Bala'i take tun da ta ga sadaki a account ɗin. Ta ƙara tsanar Aizat, shi kam santa da kwaɗayinta ne suka ƙaru a ransa. Duk inda ta gifta sai ya haɗiye yawu. Sosai Nabila ta so ta yi maganar lamarinta da Aizat a gun mahaifiyarta, amma ta gaza haka. Haka kawai ta ji ba za ta iya maganar ba. Gani take ko maganar ta yi wa mahaifiyarta tamkar ma girman ita Nabila zai ƙara zubewa ne. Har mahaifiyarta ta tafi bata sanar da ita komai ba akan lamarinta a yanzu, amma kullum cikin waya suke da Hauwa ƙawarta akan lamarinta da Aizat. Ta fara gajiya da lamarin, sam Aizat ba sa'an aurenta ba ne. Ita gaskiya ba za ta iya zaman aure da shi ba. Ta san ma zamansu na aure ba mai yiwuwa ba ne, ko da a ce shi ba yaro ba ne, la'akari da shi waye ne kuma wayayye ɗan masu kuɗi, ita kuma talaka wadda ke rayuwa a ƙauye tukuf, sannan ba ta taɓa shiga aji da sunan koyon Mata karatu boko ba, bata san komai ba. Aizat na son ta a yarda ta yarda da haka, musamman yanzu a zaman su a asibiti. Duk da zaman asibitin da shi, kalamansa sun fara tasiri a gare ta. Ta ƙi aminta da zuciyarta a kansa, ba ta jin za ta aminta ma har abada. Ba za ta iya zama da Aizat a matsayin miji ba, tamkar ɗan cikinta haka take ɗaukarsa. Bayan tafiyar Ummi mahaifiyar Nabila, washe gari sai ga Na'ima wadda ta dawo ƙasar nan ƙasar jiya. Yau ta yi ma Kaduna dirar makiya don ta zo ta yi jinyar mijinta da kanta. Da ƙyar mahaifiyarta ta bar ta ta zo, amma ta so Na'ima ta tsaya mata a sabon shagonta. Domin Hajiya Momi kuɗi ne kawai damuwarta a duniyar nan. Tun ranar da Na'ima ta zo, Nabila ta fara ganin wulaƙanci da raini iri-iri. Duk inda Nabila ta yi sai Na'ima ta bi ta da harara. A ɓangaren gogon kam kwata-kwata bai ji daɗin zuwan Na'ima ba. Ya san zuwanta zai takura masa a kan Nabila, gashi yana buƙatar kayan daɗi, amma ba halin ya je saboda Na'ima ta sa ido, gashi ba ta bacci. Ko ƙarfe nawa da ka farka sai ka ganta da waya a hannu tana kallon TikTok. Damuwar Aizat Nabila, ya san in wani abu ya faru Nabila zai shafa, amma da ba don hakan ba shi ina ruwansa da wata Na'ima? Ko gaban Hajiya Momi yana iya taɓa Anty Nabila, shi ba ruwansa. Da ya yi niyyar hakan sai ya tuna da kalaman Zax na in asirinsu ya tonu Nabila abin zai shafa. Don haka yake dannewa a ransa abin da yake ji, amma Allah kaɗai ya san me yake ji a mararsa da zuciyarsa. Kwana yake ya tashi da gindinsa a miƙe a jiƙe sharaf. Da ya tuna ta sai abarsa ta miƙe, da ya tunani mai zurfi sai ya fara ambaliyar ruwa. Kwata-kwata Na'ima ba ta gabansa ko sha'awarta baya ji. Yana ganin ta amma sam baya jin komai a kanta. Tunaninsa da lissafinsa na kan Anty Nabila, wadda ma ko zuwa inda yake ba ta yi tunda Na'ima ta zo abu ya ƙara taɓarɓarewa. Yanzu ko zaman falo ba ta yi, kullum tana ɓangaren nurses wanda rabinsu duk ta zama ƙawaye da su. Su suka nuna suna ƙaunarta, musamman Nurse Mariya. Sosai jininsu ya haɗu da Nabila, aƙalla Nurse Mariya za ta kai sa'ar Nabila, tana da yarinya ɗaya mace. Nurse Mariya ba ta da matsala kwata-kwata. Ai ko wuni Nabila take wurinta suna hira ko ba ta duty. In Nabila ba ta zo ba sai wasu nurses ɗin su zo su gun Nabila. Ba ƙaramin kewar hirarta da nurses ɗin ke ɗauke mata ba. Kawai hirar duniya suke yi, sai masu aure su yi ta hirar zamantakewar aure, ita kuma Nabila sai dai ta yi ta bin su da ido. Ita ba ma'abociyar surutu ba ce, amma tana jin daɗin hirarsu a cikin tana tsintar abubuwa na rayuwa. Tun Aizat bai gane inda take zuwa ba har ya gane. Allah ya sani bai son tana zuwa, amma bai isa ya hana ta ba, ko ya hana ta ma ba zama za ta yi inda yake ba. Daman tun kafin zuwan Na'ima ta yassare wa kanta zaman inda yake. Zuwan Na'ima sai ya sa abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa, ba ta ma ko zaman falo, balle in ya fito ya ganta aiko tana azabtar da rayuwa har wata rama ya yi na rashin ganinta. Sai yanzu ya ƙara tabbatar da irin masifar son da yake mata mara misaltuwa. A duniya bai taɓa wata halitta son da yake mata ba. Gaba ɗaya gashi ba wata tsiyar take tsinana masa ba ita Na'ima ɗin. Gaba ɗaya Zix bai zo ba saboda ya koma Kano bakin aikinsa. Tun Aizat na sha 2 days Na'ima za ta tafi har ya ta yi one week ba ta tafi ba. Gashi ba wata tsiyar take tsinana masa ba, sai kwashe-kwashen jama'a take ta masa, kama daga kan maza zuwa mata suna zuwa gaida Aizat ɗin da jiki. Ka da kam zuwan Na'ima asibitin ta yi zuwa ya kai huɗu, kuma in ta zo a ranar take komawa Katsina. Aizat bai tabbatar Na'ima ba ta da kamun kai ba sai da abokanayenta maza suka fara zuwa gaida sa. Sai lokacin ya tabbata Na'ima na da ƙarancin kamun kai. Aizat bai ƙara tsorata ba sai da ya ga Na'ima na fita zagaya asibiti ba mayafin a jiki, sannan ba kayan kirki sai matsatstsun kaya na atamfa da laces. Ita.
Bata cika sa English wears ba sai in bata ƙasar, amma ɗinkin batsar da ake mata na kayan gargajiyan ya ɓaci. Ga ta abu ba kaɗan ba, dukanta ta yi wani katab da ita ta ko'ina, ƙiba ce da ita kamar fanke a mai. Ba shape ta ko'ina, ba ta da values. A nan Aizar ya ƙara jinjina wa Anty Nabila, wadda tunda suka zo asibiti sam ba ta zama ba hijabi ko a cikin ɗaki, balle ma ta fito waje haka. Aizar ya tabbatar samun mace mai kamun kai kamar Nabila zai yi wahala. Babbar bala'in gashi Na'ima ba ta sallah a kan lokaci, sai Aizar ya yi ta fama take tashi ta yi sallah. In ko ba magana Aizar ya mata ba kan ta tashi ta yi sallah ba, ba za ta tashi ba sai ta tsakar dare 12 Na'ima ta tashi ta fara jero sallolin asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha duk a lokaci ɗaya. Sannan a daddafe take karanta Fatiha da aya ɗaya. Sallar tata gabaki ɗaya in tana yin su, in za ka ƙirga time bata fin 7 minutes ta gama kaf sallolin ta raka'a 17. Aizar da Hafsat da Big Hajiya suna ganin ikon Allah, har Big Hajiya sai da ta yi ma Na'ima magana. Na'ima bata ce komi ba, yadda ka san ba da ita Big Hajiya ke nasihar ba. Aizar kam 10 days Na'ima ta yi ya ƙosa da ita gabaki ɗaya, kawai so yake yi ta tafi. Don haka suna zaune da yammaci bayan la'asar, irin kamar ƙarfe 4:30. Aizar ya kalli Na'ima da ke wurin ita kwana da waya a hannu, ba ta bacci sai an yi assalamu alaikum. Ba ta sallar asuba sai tsakar dare in za ta kwanta, saboda rashin tsoron Allah in ba Aizar ya matsa mata ta tashi ta yi asuba ba, sam ba ta yi sai tsakar dare ta jero su lokaci ɗaya. Da rana wuni take yi bacci sai ta kai 6 na yamma tana bacci. Ba sallah ba salatu sai tsakar dare, sam ba ta taɓa fashin yin sallah ba, amma fa ba ta yi a kan lokaci, sai tsakar dare take yin sallolinta. Wai ke yaushe za ki tafi ne? Aizar ya yi maganar da Na'ima. Anty Hafsa da Big Hajiya suka kallo suka juyo suka kalli Aizar da ya yi ma Na'ima tambaya. Yadda ya yi tambayar yana tabbatar da mai sauraron Aizar bai son zaman Na'ima asibiti. Ita kanta Na'ima bata ji daɗin tambayar da ya mata ba, amma ta barsa. Ai ba zan tafi ba sai ran da aka sallame ka masoyina. Ta yi maganar da kissa da kisisina irin yadda uwarta ke ma Alhaji Sanusi magana, tana lanƙwasa harshe kamar ƙaramar yarinya. Taɓa baki Aizar ya yi dan jin abin da ta ce, ya wani haɗa rai ba tare da ya ce komai ba. Ya kalli Anty Hafsa ya ce, "Kira min Momi ko a waya ne ta zo ta raka ni in motsa jikina. Yau ƙafafuwana ciwo suke min wallahi." Ya ƙarashe da yatsinar fuska yana taɓa ƙafarsa. Anty Hafsa da Big Hajiya suka haɗa baki gun ce masa sannu. Ya amsa da yauwa. Na'ima ta hau cika da batsewa. Ko sannu bata ce masa ba saboda kawai cewar da yayi a kira masa Nabila ba ƙaramin ciwo ya mata ba. Ba ga kishi ya turnuƙe ta. Ta haɗa fuskar nan mai uban namomi, aiko nan muninta ya ƙara bayyana. Anty Hafsa ta kira Nabila bata ɗauka ba, don haka da kanta ta fita part ɗin nurses ɗin ta kira Nabila. A tare suka shigo ɗakin ba don ran Nabila ya so ba. Aizar na ganin ta ya saki wani shu'umin murmushi, sai ƙare mata kallo yake. Sanye take da riga da zanin atamfa Holland Korea. Ta saka hijabi daidai gwiwa, naturally ce ita, ko a yaya take kyau take masa, balle ma yau da ta sha atamfarta. Ta saka hijabi mint color, kasancewar akwai mint color jikin koriyar atamfar, abinka da fara kace alkibbar mata. Nan take ta yi shar da ita. Na'ima na ankare da irin kallon da Aizar ke ma Nabila. Ita kam ko kallon sa ba ta yi ba tunda ta shigo. Ta ga yadda suke zaune shi da Na'ima, gefen gadonsa Na'ima ke zaune, sannan ta ɗaura hannunta kan ƙirjinsa. Haka kawai Nabila ta ji zuciyarta ta yi mata wani kala, abin ba ta saba ji ba sai yau. Ta ji kawai daman ba ta shigo ba da ta san za ta same su yadda ta gansu. Nabila ta gaida Big Hajiya kawai, Big Hajiya ta amsa faran-faran. Aizar ya taso sanye yake da riga da wando pajamas irin na 'yan hutu. Ba ƙaramin amsar gajeren wandon da ya wuce wurinsa da rigar suka yi ba. Irin ne Gajerun nan ne. Tun da ya ji ciwo a hannunsa ya daina sa riga masu hannu sai dai masu siririn hannu. Mu je ki raka ni na motsa jikina please mommy. Aizat ya yi ma Nabila magana da murya da ba kowa yake ma magana da irinta ba sai ita kaɗai. Ya sanya farin slippers a ƙafarsa yayin da ƙafafuwan nan nasa suka ƙara kyan gani da santsi saboda zaman guri ɗaya da yake yi. Ba dan Nabila ta so ba ta yi Aizat yayin da gaba ta yi gaba shi yana baya. Na'ima ta yi hanzari ta miƙe da ƙyar da uban jiki ta biyo su. Baƙin ciki da kishi na cinta ita fa da ba dan Aizat na ce da Nabila mommy ba, da tuni ta yi tunanin son Nabila yake yi. Saboda yadda yake in ya ganta abin ba a magana. Suka fito falo, Aizat ya juyo zai faɗi wata maganar batsa sai kuma ya yi shiru ganin Na'ima na biye da su. Ya haɗa rai haɗe da cewa, ke ina za ki je ke kuma? Ya magana yana haɗa girar sama da ta ƙasa. Fuska ba alamar wasa, zan bi ka ne in taya ka motsa ƙafa. Cewar Na'ima da ke magana tana wani fari da ƙananan idanuwa kamar mai ciwon ido. Ƙara haɗa rai Aizat ya yi ya ce, na ce ki biyo ni ne? To ki koma ban buƙata. Yana faɗar hakan ya juya ya fice a falo. Nabila na biye da shi. Na'ima zuciya ta ɓaci, baƙin ciki ya tunkaro mata wuya saboda wulaƙancin nan da Aizat ya mata a gaban ƙasƙantacciya mai aiki. Haka ta juya ta koma ɗakin ba don rai ta so ba. Tsanan Nabila ta kuma ninkuwa a ranta. Tabbas ba za da za a ba ta wuƙa tana iya kashe Nabila har lahira. Suna fitowa waje falon, Aizat ya dakata ya juya ya kalli Anti Nabila ya saka mata murmushi ba ƙaramin kewarta ya yi ba. Haka dai ta koma ba daɗin rai. To, ina na tsaya? Yauwa mommy, mu je ta wancan lungun dan Allah. Ina so mu yi wata magana ne mai muhimmanci. Nabila ta kalle sa ta ga ba alamar wasa akan fuskarsa. Ta taɓa baki da ɗan ƙaramin bakinta ta ce, wace magana ce da sai mun je lungu? Aizat ya ce, ai komi na son sirri. Mommy, mu je lungu dai ki ji. Daga ni lungun can zai yi biya. Ya ƙarashe yana ƙara kallon lungun sosai yana kana ya juya ya kalli Nabila da ke taɓa baki. Ita fa yanzu ta gano wayonsa, wa yake so ya sake mata. Ba zan je ba, ni ban son wani sirri. Murmushi Aizat ya yi mai fidda sauti, ya fahimci ta riga ta gano sa. Gaskiya ni ina son sirri, bari in fito a mutum tunda kin riga kin ɗago ni. Nono nake so na sha da gindi. Ina gama kawai hotel zan sa wancan ya koma. Aizat ya ƙarashe maganar yana kallon wani da ke sanye da kayan sojoji, duk mutanensa ne masu tsaronsa. Tabɗin jam. To masu saurare na, ina tunanin zan dakata a littafin mu na 23 a nan, sai mu haɗu a littafi na 24. Yauwa kuna ji na? Na ce akwai ingantattun maguna. Ina kuke manyan mata masu faɗa aji? Ku marmaso kusa kusa ku zo ku gyara. Ehem ehem, na ce headquarter. Ba zan kira sunan shi kai tsaye ba. Ku gyara wurin da mazajen ku su shiga su ji daɗi, su dinga ihu suna maƙalƙalewa a gado. Kayan daɗi sai mata masu daraja. Akwai gumba, gumbar da kina sha za ki ji ƙi sharkaf da ruwa. Sannan kuma akwai ɗan matsi, matsin da kin matsa shi minti 30 ki wanke jikinki da ruwa masu ɗumi. Ina mai tabbatar miki za ki gani, za ki haɗe sosai. Ƙaramin yatsan ki ma ina ƙara mai tabbatar miki wallahi ba zai shiga ba. Wallahi ina gaya miki wannan magana. Sannan kuma akwai gari, garin ƴar gata. Sannan kuma akwai maƙale mata. Ina ba da kaya ɗai-ɗai ko sari. Akwai ɗai-ɗai ko sari, sannan kuma akwai set da ake bayarwa na mata masu daraja, masu aji waɗanda sun ka kai. Akwai na 10,000, sannan kuma akwai na 5,000, duk wanda kike so.
Masu son kayan musamman matsi da wata ta samu matsala a kan farjinta ko kuma buɗewar gaba ta same ta, ta tuntuɓe mu da namba kamar haka: 070 57 80 44 95, 070 57 80 44 95. Sai na ji ku.